Ka yi haƙuri, ka gaya mana abin da yake damunta.
Ka sanar da ni cewa baka san abin da ke damunta ba?
A'a, likita.
To, ƙododinta guda biyu ba sa aiki.
Wannan matsala na Fati har ya kai ga haka, malam, na shiga uku.
Ni Malam Bawa, da wanne zan ji? In Fati, yau lafiya, gobe ciwo, ga kuma irin halin da nake ciki. Oh, ni Malam Bawa na shiga uku.
Baba, ba kuka za ka yi ba. Yanzu dakto babu abin da za a iya yi kenan.
To, idan kana so yarinyarka ta ci gaba da rayuwa a doron ƙasa, dole sai an mata aiki.
Kuma likita?
Kuma aikin na aƙalla zai ci naira miliyan 1.
Miliyan 1, malam? Oh, na shiga uku, la ilaha illallah.
Likita, ba wani sauƙi da za a iya mana?
To, ai ba mu za mu yi aikin ba. Wasiƙa zan ba ku zuwa babban asibitinmu da ke birni, domin su ne suke da kayan aiki da kuma ƙwararrun likitoci. Wannan babban ciwo ne mai hatsari, komai na iya faruwa.
To shi kenan likita, za mu je mu nemo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yaya?
A wurin ka na zo.
Guri na kuma yaya? Amma lafiya dai ko?
Lafiya dai.
To bismillah, da ranar nan yaya kuma ka zo guna, to bismillah, gun zama. Bismillah. Yaya. Yaya, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya? Yaya.
Wato Adamu.
Na'am yaya.
Duk garin nan ba ni da ɗan uwa da ya wuce kai. Saboda kai ne muke uba ɗaya da kai. Kuma kai ne nake ganin zan iya neman wani abu a wurinka na samu.
Dakata yaya, me yake faruwa ne? Ni fa ban san komai ba fa.
Kana nufin baka san abin da yake faruwa ba?
Eh.
To Fati ce ba ta da lafiya tun shekaran jiya.
Ni ban san komai ba yaya. Ni ban san abin da yake faruwa ba yaya. Yaushe rabon da mu haɗu da kai? Yaushe rabon da mu haɗu da kai yaya?
To, a yanzu haka ma tana asibiti.
Fati ɗin?
Likita ya ce mana ƙodojinta ba sa aiki.
To.
Za a yi mata aiki, abin da za a biya kuma naira miliyan 1.
Yaya, to ni dai gaskiya ban da wannan kuɗin. Sai dai in ce maka in dai ta mutu, to Allah ya ji kanta.
A'a, Adamu, ba wai sai ka ba mu duka ba. Duk abin da Allah ya hore maka, in ka ba mu, Allah ya sanya musu albarka.
Yaya, ba ni da wannan kuɗin. Magana ta gaskiya. Yaya, ga shawara. Sai dai ka ƙarasa cikin gari, watakila za ka iya samun waɗanda su iya taimaka maka da wannan kuɗin, amma ni kan ba ni da shi.
Kan da kake ɗan uwana, ban samu a wurinka ba, sai a waje a wurin wani.
To, ai yaya, ai abin rabo ne.
To, shikenan. Bara in tafi. Allah ya sada ni da rabon, sai an jima.
Yawwa yaya, ce maganan kuɗin haya.
Haba Adamu, yaya zan zo wurinka da maganan yarinya ta bata da lafiya? Ina son ka taimaka min, baka taimaka min ba, ka dinga kawo min maganan kuɗin haya.
To amma yaya, ai dai ka san haƙƙina ne ko? Haƙƙina ne kuma dole ne maka magana.
Eh, Adamu, ko da yake haƙƙinka ne, sai ka lura da halin da nake ciki. A matsayina na wa'anka, bai kamata ka min haka ba.
To na ji, dama duk irin ƙoƙarin da nake maka baka gani. Ko ba haka ba, na tabbatar da cewa baka gani. Kar ka manta fa yaya, baba mahaifinmu ya mutu, an raba mana gado, an baka gida da kuɗaɗe, ni ma an bani gida da kuɗaɗe. Ko ba haka ba ne? Sai kuma Allah ya ɗora ma yarinyar rashin lafiya. Da Allah ya ɗora mata rashin lafiya, ai ba na sa mata rashin lafiyan nan ba. Ko ba kuma na yi maka addu'a Allah ya ƙara mata lafiya. Ka duka ka je wajen jama'a ka cin bashi, ka ci bashi, ka ci wannan, ka ci wannan, bashi ya maka yawa. Ka zo ka same ni da suna ka sai da gidanka in siya gidanka, na siya gidanka. Bayan na siya gidanka kuma ka ce in taimaka maka in baka a gidan, za ka dinga yin haya tsawon shekara 3 kenan, har yanzu ba ko sisi, saboda na yi maka magana, na yi laifi.
Adamu, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma Ko da yake hakinka ne a matsayinka na ƙanina, ni kuma ina mazaunin wa'anka, bai kamata ka min haka ba, saboda irin halin da na tsinci kaina a ciki.
Ya kai ne ka so haka? Kai ne ka so hakan saboda yarinyar nan kai ne kake ta ba kanka wahala akan wannan abin. Yarinyar nan cutar nata ba na warkewa ba ne. Gwara ka daina wahala, ka daina kashe kuɗinka akan wannan abu da kake yi kawai.
To sai an jima.
Na wuni.
Falalu.
An wuni lafiya.
Lafiya kalau. Zo mana. Sako na bai isa gare ka ba ne?
Wallahi bai zo mun, ban ji ba.
To. Yau Allah ya kawo mu ranar da sauke nauyin da mahaifinka ya dora min. Kana ji na ko? Ka ga duk karkarar nan namu, ba wani gida da Allah ya sa suka san magani irin gidanku. To mahaifinka abin da yake so ka yi kenan. Ya shi ya gaji mahaifinsa, kai kuma ka gaje shi. Ya kuma sanar da ni kafin Allah ya masa rasuwa in sanar da kai. Wannan gado kar ka yadda ka sake shi. Ina mai jawo hankalinka ka kama sana'an nan na gidanku, ka riƙe shi hannu biyu, don zai taimake ka. Don da wannan sana'an mahaifinka ya auro mahaifiyarka. Kana ji na ko?
Ai Malam Barau, ina ganin kawai kana ɓata lokacinka ne kawai.
Eh? Ni ɗin?
Ta yaya za a ce a matsayina na saurayi a garin nan kawai in kama sai da magani? Gaskiya ba zai yiwu ba. Shi kan shi mahaifin nawa shekara da shekaru da yake sai da maganin, me ya tsinana mana har ya rasu?
Eh?
Abin da ya tsinana mana.
Lallai dan yau. To shikenan, na ji. Ba abin da zai maka sai ka tafiyanka. Ni dai na sauke nauyin da yake kaina yau. Na sauke nauyin.
Ni ban san ma abin da ya sa na tsaya na saurare ka ba wallahi.
Wallahi Falalu, ka bi duniya a hankali, amma duniya ce ai, ga ka ga ita ai. Je ka, je ka.
Kandala, Kandala. Sannunku. Kuna nan kuna hutawa. Har yanzu dai kitson ba a gama ba.
Wallahi yanzu na ƙare ma.
Kande, Hadiza. Kun san me ke faruwa? Na ji wai Fati tana asibiti. Kullum sai ta suma sau 11.
Sau 11?
Suma kai, sau 11, wata killa ma ta mutu.
Ai kuwa fa. Na ji wai ana neman rancen miliyan 1 a gari a yi mata kuɗin magani da shi. Na ce wani mahaukacin ne zai ba da kuɗin shi har miliyan 1 a yi ma wacan nan banzar yarinyar magani?
Shi yasa na ga kwana biyu Hamza duk ya bi ya canza. Saboda ƙazamar yarinyar nan. Su je can su ƙarata.
Wallahi ya ƙarata can.
Wallahi ni ba abin da ya dame ni. Ta mutu ma mana.
Ta mutu ba sai a binne ta ba.
Shikenan, kowa ma ya huta.
Binnewar ma ba shi da wahala.
Wallahi kuwa.
Wallahi.
Ku bar ni da wannan maganar ne dai.
Ai ke haka zaki ƙare.
Ai sana'ar ki kenan.
Eh, abin
Ki daina ture mu.
Yanzu ya ake ciki?
Likita, a gaskiya mun yi iya ƙoƙarinmu, amma ba mu samu komai ba.
To so kuke a barta ta mutu?
A'a likita, wallahi mun yi iya bakin ƙoƙarinmu ba mu samu wannan kuɗin da ka faɗa mana ba.
To akwai mafita.
Wace mafita kenan, likita?
Eh to, ka san duk wani ɗan adam da yake raye a doron ƙasa, ƙododi biyu yake da shi. Idan ya zama na ɗayan baya aiki, ɗaya yana iya taimakawa ɗayan ta yi aiki. To kuma nata guda biyun gabaki ɗaya ba su aiki.
To yanzu likita, yanzu kana nufin idan aka cire nawa aka dasa mata guda ɗaya, za ta iya rayuwa da shi kenan?
A'a baba, ka kai baka da isasshen lafiya. Ni ya kamata in ba Fatima tawa. Yanzu likita, idan na ba ta tawa za ta iya yin mata aiki?
Eh to, haka kamar yadda ya faɗa. Kai baka da isasshen lafiya. Amma idan aka cire nashi aka sa aka dasa mata, tabbas za ta rayu.
Shikenan, yanzu mu je a cire.
A'a, in za a yi haka.
Ba babu abin da ba zan iya bayarwa akan Fati ba. Likita, mu je a cire mata.
To shi kenan.
Fatina kenan. Wallahi ji nake kamar a mafarki.
Saboda me yasa ka ce haka?
Saboda yadda na ganki a kwance a gadon asibiti kamar ba za ki rayu ba.
Hamza kenan. Ka sani cewa rayuwa da mutuwa duk a hannun Allah suke. Idan lokacin mutum ya yi, dole ya tafi. Idan kuma yana da sauran numfashi a doron ƙasa, sai ka ga ya miƙe yana rayuwarsa kamar kowa.
Haka ne Fati, kowa a ƙauye na tunanin shi cewa ba za ki rayu ba, amma sai ga shi kin tashi kina rayuwar ki kamar kowa.
Ni kaina na fidda tsammanin cewa zan ci gaba da rayuwa, sai gashi Allah cikin ikonsa ya wuce kamar ba a yi ba.
Allah kenan mai yadda ya so da bawansa.
Hamza, ina so ka yi min alkawarin cewa don rantsai don wuya ba za ka taɓa rabuwa da ni ba. Ni ma ina so ka yi min wannan alkawarin.
Fatina, ne miki alkawarin cewa babu mai raba ni da ke sai mutuwa.
Me na kawo wani maganar mutuwa?
Ba kya so a yi zancen mutuwa?
A'a, ba yanzu ba.
Ai Fatin, Allah yadda a garin nan in dai ina raye ba zan bari a wulaƙanta ki ba.
Hamza, wannan ba abokinka ba ne Falalu?
Shi ne, me kika gani?
Na ga ya wuce ne bai maka magana ba.
Ai in dai Falalu ne zai iya yin abin da ya faka, manta da shi. Fatina, ina matuƙar son ki sosai a cikin zuciyata.
Ni ma haka.
Asabe.
Na'am malam.
Abin da ya sa na tara ku a nan shine, da farko ina so ne na miƙa godiya ta ga Allah madaukakin sarki, kuma da wannan yaro wato Hamza, bisa ga irin halacci wadda ya nuna mana. Hamza, na gode.
Ba damuwa baba, ai duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi.
Haka ne maganan ka yake yaro.
Ba ni da abun da zan iya saka masa da shi, sai dai na ce da shi Allah shi masa albarka. Asabe, ina son na bar miki wasihata, ko bayan ba raina idan aka canza min magana ban yafe ba.
Na'am malam. Haba malam, me ya kawo magana irin wannan? Ka taɓa yi min magana ne ka samu saɓanin haka?
A'a, Asabe, abin da ya sa na faɗa miki wannan, ina so ne ki san muhimmancin abin da nake so na faɗa miki, shi yasa na ce da ke haka. Asabe.
Na'am malam.
Ni Malam Bawa na baiwa wannan yaron a wurin Fati.
To.
Baba, na yi maka alƙawarin Allah da zan riƙe Fati da amana da gaskiya insha Allah.
Na gode Hamza. Ku tashi ku je. Allah shi muku albarka.
Musa.
Malam Saminu.
A gaskiya jiya da muka je gonan nan tare da Sabi'u, gaskiya gaskiya damunan bana alhamdulillah kan alhamdulillah gaskiya tsakanin Allah. Saboda gona ta yi shar, amfanin gona ya yi kyau ga baki ɗaya haka.
Gaskiya ai damunan nan mun gode wa Allah, saboda ni kaina nake ga ma abin da na samu wancan shekarar ai bana shaida na linka, saboda al'amura sun canza nake ga ma mun gode wa Allah, albarka ta sauka fa.
Allah ya haɗa mu da ni'ima gaba.
Amin amin dan san ma'aiki, amin dan san ma'aiki.
Malam Saminu. Amma jiya na ga abin mamaki fa a garin nan nake gaya ma.
Musa, me ka gani?
Wato yarinyar nan Fati.
Eh, Fati, Fati.
Aka aiko ta gidan mu jiya, na ga yarinyar. Kai ka ga yarinyar yadda ta koma kuwa?
Wai Fati ta Hamza?
Fati ta Hamza dai da nake gaya ma, Fati mara lafiya.
To.
Ka ga yarinyar yadda ta zama kuwa? Yarinya ta samu lafiya, ta yi fari, ta yi haske, ta yi kyau. Ni da na ga yarinyar nan ma gabaki ɗaya ban gane ta ba, dan yarinya ta koma tamkar yar birni. Ha, yarinya gaba ɗaya ta canza nake gaya maka wallahi. Gaba ɗaya ta canza.
Kai Musa. Ka ce Hamza zai auri 'yar birni a sauƙaƙe.
A
Lallai za a yi bikin da ba taɓa yin irinsa ba a garin nan.
Insha Allah, tabbas wannan al'amari haka yake, ina gaya ma gaskiya.
To Falalu, kaga irin abin da nake gaya ma ya faru. To yanzu ya kenan?
To sai me? Ina ruwana? Ina ruwana don ta samu lafiya ta canza, sai me? Ƙarshe dai mutuwa za ta yi.
Haba Falalu, Haba Falalu. Ya mutum ya samu lafiya ka ce mishi wai ina ruwan kawai?
Matsala ta da kai Falalu, ba a faɗa ma gaskiya ka yarda.
Gaskiya.
Tashi mu tafi.
Tashi mu tafi kaji.
Ku tafiyar ku. Aikin banza, aikin wofi. To sai me dan ta samu lafiya? Sai menene? Ƙarshe dai za ta zo ta mutu ne wannan gajar yarinyar ma. Hakuna wani kaza kaza. A zai aure 'yar London ce ba 'yar birni ba. Aikin banza. Ta ya ma zan jera da ku kuna magana wannan gajar yarinya? Ba gwaran tafi ni kaɗai ba ma.
Hamza, abin da yasa na ce Fati ta kira ka, kaga dai komai yayi daidai. Fati ta samu lafiya. Saboda haka, ka je ka turo magabatanka, dan bai kamata ku ci gaba da zama a haka ba.
Na gode baba, amma da ina so na ɗan je birni ne na nemo kuɗi.
A'a Hamza, kar ka takura kanka. Duk iya abin da Allah ya hore maka ka kawo. Mu dai fatanmu da ku, ku zauna lafiya.
To shikenan, na gode, zan sanar musu insha Allah.
To shikenan, tashi ka tafi. Ado?
Na wuni?
Lafiya lau, ya Na gajiya.
Na gajiya. Ya gida ya?
Lafiya lau, ya iyalin naka?
Wallahi alhamdulillah ya.
Yawwa.
Na.
Adamu?
Na ya.
Na zo ne na faɗa maka cewa idan Allah ya kai mu jibi, iyayen wannan yaron, Hamza, za su zo maganan Fati. Na kuma ce da su su zo. Saboda haka idan Allah ya kai mu jibi, ina so ka zo gidana don mu tarbe su.
Ya sai dai maganar kasuwa yanzu ka san fa komai ya tsaya. Wallahi ba kuɗi a hannun jama'a. Komai ya tsaya yanzu yaya. Ba kuɗi wallahi.
Dakata Adamu. Ba fa wai na ce ka bani wani abu ba ne. A matsayinka na ɗan uwana, na zo ne na shaida maka. Idan Allah ya kai mu jibi, ka zo saboda mu tarbi wayannan baƙin.
To shikenan, ba damuwa yaya. Ba damuwa, Allah ya kai mu, ka gaya musu dan Allah su zo da wuri. Ka gaya musu su zo da wuri mu yi abin da za mu yi su tafi, saboda ina so in je kasuwan ƙauye. Ko ba haka? Yawwa, dai na ce yaya ban tuna maka ba. Da Allah maganan wannan kuɗin. Dan Allah a yi ƙoƙari ya haɗa mun su dan Allah, saboda wallahi lokacin amfanin su ya kusa. Dan Allah a yi ƙoƙari yaya a haɗa min kansu dan Allah, zan zo ni har gida in karɓa. Saboda gaskiya buƙatun su sun kusan zuwa. Na kusan yin amfani da wannan kuɗin. Da Allah a yi ƙoƙari da Allah a haɗa min wannan kuɗin. Da Allah, saboda ina son yin amfani da su.
Haba Adamu, yaya zan zo maka da magana yadda zan yi aure da yata? Ka zo kana kawo min maganar kuɗin haya.
Ni na gaya ma kenan. In mutum bai yi ba ci bai ba, na baya kuma an ƙi abin.